Yaushe ne hukumar Hisba, ko kuma dai a ina ne hukumar Hisba ta fara shiga al'amuran siyasa da tsoma baki a cikin abin siyasa? Cikin siyasa har take yin wasu irin kalamai wanda suke kama da kamfen, ko kuma dai nuna cewa fa wannan mutumin ya cancanta. Kamar yadda ɗaya daga cikin wato hukumar Hisba, shugaban hukumar Hisba ɗin wato na Katsina, ya fito ya bayyana wasu kalamai, inda a cikin kalaman nashi tabbas mu dai ba za mu karɓe su ba, domin sam yana ganin abin da ke faruwa cikin jihar Katsina ma da kuma abubuwan da gwamnatin take aiwatarwa al'ummarta, amma kuma duk da haka ya bayyana kalamai kamar haka. Rariya ne suka kawo labarin, ya iya bayyana cewa iya kalaman Muslim Muslim da Sheikh Bola Tinubu, wai Sheikh Bola Tinubu ya samu a ƙasar nan ya tashi kaina, sannan kaf 'yan takarar shugaban ƙasa babu wanda ya fi shi, ko in ce babu wanda ya kai shi cancanta, a cewar Sheikh Abu Ammar, shugaban hukumar Hisba na jihar Katsina. Kuna fa ji abin da Abu Ammar ya fito ya bayyana, shugaba na cikin jihar Katsina, wanda ke ganin cewa wato iya kalmar Muslim Muslim wadda ake goyon baya da ita, za mu iya bayyana cewa ana yin abin da za a yi ne domin a ga cewa an fake ga addinin Musulunci, domin suna ganin abin da 'yan arewa inda ka fake ga da cikin addini, za ka cewa 'yan arewa suna bibiya, sannan kuma suna zaɓar ka. Wannan shi ne abin da ya faru. Ya bayyana cewa kuma ba wanda ya kai shi cancanta kamar ba Bola Ahmed Tinubu. Shin me abin da shi kan Abu Ammar ne? Me abin da ke faruwa da shi? Shin baya ganin da ake kashe-kashe a cikin jihar Katsina ne? Ko baya ganin yadda mutane suke fama da talauci, yunwa, rashi, fatara da kayan masarufi da abubuwa daban-daban? Duk wannan ba shi ne a gaban shi ba. Shin me aikin hukumar Hisba? Kau da ɓarna da kuma kawo gyara a cikin al'umma. Ba wai fitowa ba ka faɗi abin ɗan siyasa kuma sannan ka nuna cewa tamkar kana wannan kamfen ɗin shi ne, ko kuma kana nuna cewa dai babu wanda ya kai shi cancanta. Wannan ba aikin hukumar Hisba ba ne ba, kuma sannan muna Allah wadai da wannan kalamai nashi, domin kwata-kwata ba za mu karɓe su ba, kuma sannan ba su cancanta a ce sun fito daga bakin shi ba a matsayin shi na hukumar Hisba mai kawo gyara da kuma kawar da ɓarna a cikin al'umma.